أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu ci gaba da darasinmu a cikin tarbiyya. Muna dai a cikin bayanin muna wato mummuna aboki, abokin da yake hana ka, yake kange ka daga biyan gaskiya ko gane gaskiya. Wanda yana daga cikin abin da mugun aboki zai yi maka shine wato a bayyana maka gaskiya ga ta kaganta a hili ƙarara, kuma sai ya ruɗar da kai, ya ɓatar da kai, ya hana ka ka bi wannan gaskiya. Wanda yana tasiri hatta addinin mutum a rayuwar shi. Shi yasa kowane mutum ya ƙoƙari ya abokanci mutum nagari, mutum na ƙwarai, saboda rayuwar shi ta samu wato kwanciyar hankali. A yau Malam ya kawo mana kissa daga cikin kissoshi wanda suka faru a tarihi da ya gabata. Wato kissa ce ta Abi Talib, wanda yake a matsayin ammi ga Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, wato dan uwan baban shi ne. Malam ya ce wato a inda za ka gane munin abotaka ko miyagun mutane wanda suke kewaye da kai, tare da kai, wato kamar wannan kissa da ta gabata. Saboda wato Annabi ya iya ƙoƙarin shi ya kira Abu Talib zuwa ga musulunci, gane gaskiya, amma mutanen da ke tare da shi da abokanin shi da mutanen ta shi da na kewaye da shi kullum suna zuga shi, suna tauye shi, suna tare shi, suna wato hana shi ya bi gaskiya, suna nuna cewa wato ta yaya za ka bi addinin 'yan yara ka bar addinin ka na uwaye da kakanni. Gashi ya fahimta, ya gane cewa lalle Annabi gaskiya ke gai, abin da ya faɗa daidai ne, amma yana tsoron zargin mutane, yana tsoron abin da mutane za su faɗa, suna zuzzuga shi, suna zura shi, ta yaya za ka bar addinin wato uwayenka da kakanninka. To shi yasa sai Malam ya kawo mana ita a matsayin kissa wadda za ta nuna wato haɗarin abota da miyagun mutane ko kuma kusanci da su, za su iya cutar da kai hatta a addininka da rayuwarka. Malam ya ce shi dai a wato Abu Talib kin nan yare na Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi bayan rasuwar wato kakan shi, domin bayan rasuwar wato uwayen shi duka sai kakan shi ya ɗauke renon shi, shi kuma kakan shi ma ba wani lokaci ya rasu, sai shi wato ɗan uwar baban shi sai baban shi sai ya ɗauke shi a matsayin ya rene shi. To da haka sai Malam ya kawo mana asalin ita wannan kissa cewa wato Abu Talib shine baban Aliyu kenan, ɗan Abi Talib, sai ya ɗauki renon Annabi tsira da aminci Allah tabbata gare shi wato bayan rasuwar kakan shi ne Abdul Muttalib. Sai ya ce ya ci gaba da renon shi, wato shi kakan dai ya rene shi a tsawon lokaci kamin wato shi Abu Talib ya rene shi. Da bayan rasuwar shi kakan sai Abu Talib ya reni Annabi tsira da aminci Allah tabbata gare shi. Wato a lokacin yana ƙananan shekaru, tun kame ya kai shekara 10 kenan. To Abu Talib ya reni Annabi tsira da aminci Allah tabbata gare shi, yana ba shi wato kariya, yana ba shi kulawa, yana kula da shi, yana duk yi mishi abin da yake buƙata, ya so shi, ya ƙaunace shi fiye da ɗiyan shi ma, yana ji da shi. To haka ya kasance yana ba Annabi kulawa da kuma wato kulawa da shi kenan. Har sai lokacin da Allah ya turo Annabi a matsayin manzo bayan shekara 40, ya fara da'awar shi ta kira mutane zuwa ga musulunci. To haka dai Abu Talib wato ya kasance shi duk da ya fahimci addinin da Annabi yake kira akan shi gaskiya ne, to amma dai ya ci gaba da taya akan addinin uwayen shi da kakannin shi, wato na bautar gumaka, bai bar abin da suke yi ba duk da ya yarda da gaskiyar Annabi, amma bai kauce daga abin da ya taso na uwaye da kakanni ba. Sai ci gaba da bautar gumakan shi, yana addinin shi na uwaye da kakanni, amma kuma baya bari a taɓa Annabi, bai yarda wani ya zo takura ma Annabi ba, kuma ya yarda abin da yake kira gaskiya ne. To da haka ya ce har wata rana Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya hito ya tafi wajen Ka'aba yana so ya sallah, sai Abu Jahal wato ya ce ma mutane, wane ne zai zo ya yi ma Annabi wato ya mishi wulakanci, ya mishi rashin kunya da rashin mutunci a lokacin da yake sallah, wato ya tozarta shi, ɓata mishi sallah shi. Sai wani daga cikin mushrikai ana kiran shi wato Abdullahi dan Zaba'ari, sai ya ce shi zai zo ya abin da ake so. Da haka sai ta kwaso wato abubuwa na ƙazamta da jini da irin abun kashin dabbobi da jini da abubuwa da irin wanda suke kawai ka zo mayanka misali, ka kwaso ƙazamtar nan ta mayanka da jini da kashin dabbobi da abubuwa na ƙazamta, ka zo ka shaha mutum ko ka watsa mishi. Sai ya ce zai yi wannan. Da haka ya zo tattaro abubuwa na jini da ƙazamta, wato sai ya zo ya nufi inda Annabi yake sallah. Da ya zo wurin da Annabi yake sallah, wato sai ya nuhi ya watsa mishi wannan ko ya shaha mishi.
Da haka ya zo ya wasu sun ce ya ɗauko wannan abun tugulla ce ta kashin abun nan, irin tumbi haka cike da kashi wanda aka hidda daga raƙumi ko wani abu, sai ɗauko shi ba annabi ya ruku'i ko ya sujada, sai zo aza mishi abin shi. To wannan abun da ya yi ma annabi, sai Abu Talib ya ɗaukan ma annabi wansa aka wannan. Da haka ba annabi ya gama sallah sai yake ga ma wato amin shi, ya ce ya ammu, baka ga abin da suka yi mini ba ne? Wato ina sallah sun zo sun ɗauko tugulla da ƙazamta sun azama. Da haka sai Abu Talib ya ce ma annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, wane ne ya maka wannan abu? Sai ya ce Abdullahi dan Za'abari ko Zab'ari. Sai Abu Talib ya taho tare da annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ya ɗauko takobin shi ya ce mu ka gwada min wanda ya maka wannan rashin kunya. Da haka suka zo, annabi shi da Abu Talib ya zo domin ya nuna mishi. A lokacin mushrikan Makka suna zamne suna ganin Abu Talib ya taho tare da annabi da makami a hannun shi, sai suka zabura dan su ruga. Sai Abu Talib ya ce kowa ya tsaya inda shi, duk wanda ya ƙoƙarin gudu zan jihe shi da makamina ko zan soke shi. Da haka suka dawo suka zamna, sai Abu Talib ya ce ka nuna min wanda ya maka wannan rashin kirki ken, kana sallah ya zo aza maka tugullar dabba ko tumbin dabba da kazamta ciki, waye ya maka wannan? Sai annabi ya nuna shi wannan da ake kiran shi wato Abdullahi dan Zab'ari. Da haka Abu Talib ya zo kwaso irin wannan kazamta da suka yi ma annabi, ya saka duk sai da ya shafa musu. Kaga wancan mutum guda ne yayi, amma da yake sun ba da goyon baya da abin da aka yi, su suka zura shi tare da su aka yi, sai ya zaka duk shi ma shafa musu kashin dabbobi da jini, duk ya watsa musu, ya sa musu a huska da gemen su da ko'ina dagula musu. Ya ce to in ga wanda zai sake taɓa mini ɗana kenan. Da haka dalilin wannan wato har Allah saukar da wata aya wadda take nuni wa hum yanhauna anhu wa yan'auna anhu. Sai annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya zo ya ce ma annabi, wato ya ce ma amin shi, wato Allah ya saukar da wata aya wadda take nuni da kariyar da yake ba annabi Allah da kuma nuna wato kishin shi da kuma tausayin shi da taimakon shi ga annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi duk da bai imani ba. Sai ya tambaye shi wace aya ce wannan, sai ya ce ga ta Allah ya saukar da wannan aya ta cewa hum yanhauna anhu wa yan'auna anhu. Wato wannan tana nuna da irin gudunmuwar da Abu Talib yake ba annabi duk da bai imani ba. Ya ce gashi kana bani kariya, kana ba da kulawa, kana taimaka mini daga makircin Qurayshawa da cutar da suke mini, amma kuma gashi baka karɓi gaskiya kai imani ba har yau. To da haka sai ya zo ya wasu abiyat, shi Abu Talib yake nuna yabawar shi da gudunmuwar da yake ba annabi da kuma yarda da abin da yake yi, wanda ya zo ya wasu abiyat, wasu wani waƙe ne ya zana ya jera shi yana yaba annabi, yana mishi yabo da nuna cewa lalle ya sa abin da yake gaskiya ne, wato tun da yake ba su taɓa ganin shi da wani abu wanda yake ba daidai ba, sun san wato shi amintaccen mutum ne, mai gaskiya ne, mai amana ne. Amma dai ya ce zargin da al'ummar shi za su mishi ya sa ya kasa karɓar gaskiyar da yake kiran shi a kai. Kada ya zo ya musulunta ya bi annabi, mushrikan Makka su aibanta mai su ce ya bi addinin wato annabi, ya bar addinin uwayen shi da kakannin shi. Da haka tsoron zargi da ganin abin da abokan shi da mutanen da yake tare da su za su ce mishi, sai kasa ya karɓi gaskiya ya yarda da ita. Wato wannan shine abin da ya faru. Ya nuna in dai yana raye babu wanda zai taɓa annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ƙyale shi, saboda yana ji da shi yana ƙaunar shi duk da bai imani da shi ba. To kaga abin da malam yake so nuna mana shine a cikin wannan kissa, wato abin da ya wakana tare da Abu Talib shine cewa ya gane cewa annabi gaskiya yake gai kuma addinin da yake kira akan shi gaskiya ne, amma tsoron zargin mutane da kuma abin da abokan shi da yan uwan shi da makwabta za su haɗi da mutanen da yake tare da su ya sa ya kasa karɓar gaskiya. To sai yake nuni akan cewa lalle miyagun mutane da zaka zauna tare da su da miyagun abokai za su iya tasiranta su tushe maka gane gaskiya, ko kuma ka gane ta su hana ka ka bi ta, sai zamo ka karyata abin da ka san gaskiya ne saboda abin da ya faru ko kuma abin da za su nuna maka. Kamar yadda wani daga cikin mushrikan Makka shi ma haka ta faru da shi, wato ya tabbatar annabi gaskiya yake gai, cewa abin da yake kira a kai ba waƙa bace, ba hauka ba ne, ba wani abu ba ne wanda shi ya tsara da kanshi, a'a ya san wahayi ne daga Allah, wato Allah yake mishi umarni da wannan, ba ƙarya bace kuma ba bokanci ba ne, ba tsahi ba ne, ba sihiri ba ne. Ya gano wannan, ya yarda, ya tabbatar. Amma da ya zo mutanen da yake tare da su suka zuzura shi, suka tsoratar da shi, suka nuna mai, wato suka yi mishi barazana, sai ya tsorata, ya ga cewa ba zai iya biyan abin da annabi ya zo da shi ba, ba zai gasgata.